وذكرى لأولي الألباب. من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وضروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا، فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، إنوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya raya mu a wannan yammaci mai albarka, yammacin Asabar 19 ga watan Ramadana, hijiran manzan rahama sallallahu alaihi wasallama daga garin Maka zuwa Madina na shekara 1442, wanda ya daidai da 31 ga watan Afrilu shekara ta 2021. Allah ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka ta Agga Islamic Center. To, 1 ga wata, to 1 ga watan Maris kenan ko 1 ga watan Maris shekara ta 2021, Mayu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka ta Agga Islamic Center domin ci gaba da wannan majalisi na tafsiri na wannan wata mai albarka, wanda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana, ya datar da mu zuwa ga alkhairan duniya da lahira. Jagoranmu a wannan majalisi kamar kullum, mai girma gwamna da tawagarsa, muna muku barka da zuwa, muna muku fatan alkhairi da addu'a ta Allah ya karfafe ku, Allah ya ƙara muku kyakkyawan jagoranci, Allah ya ba ku gudunmawa wajen sauke nauyin da Allah ya ɗaura muku har ku haɗu da Allah cikin aminci. Bayan haka ga tambayoyi kamar yadda aka saba. Tambaya ta farko, mai tambaya yake cewa: Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam. Malam, tambaya ta ta farko ita ce, Allah shi gafarta malam, in dai har sallar Juma'a sau uku suka bar, yana jin rubutun nashi wani iri dai, kamar dai abin da yake so ya ce, shin barin sallar Juma'a sau uku yana fitar da mutum daga musulunci? Abin da yake daidai shine barin Juma'a guda uku a jere, barin Juma'a guda uku da gangar ba tare da uzuri ba, kamar yadda ya inganta hadithin Usama bin Zaid, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce za a rubuta wanda ya yi wannan a cikin sahu ko a cikin tawagar munafukai, ko kuma waɗanda zuciyarsu take da wani tsatsa na munafunci, saboda ba su miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala ba, kuma ba su umurnantu da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma juma'an nan da take falala, kafara, kankarar hanyar kankarar zunubai, ta yaya za a mutum ya sakaci juma'a ta har ta biyu ta uku? Ai babu uzuri. Tambayarsa ta biyu ya ce, wai an ce da munafurci, wai an ce da munafiki gwamma ɓarawo, haka ne ko yaya? Ai ba buƙatar a ce gwamma, duka matsala ce, duka bai kamata ba. Da munafurci gwamma ɓarawo, ai za a iya samun ɓarawo ko munafiki, ko munafiki ɓarawo, duk za a iya, zai iya yiwuwa. Amma dai duka munanan ɗabi'u ne. A babin zunubi malamai ba sa so a riƙa cewa gwamma kaza, saboda duka zunubi ne. In ka buɗe ma mutane babin gwamma kaza, sai wanda yake yin ya ƙi hango kanshi, to ai ga mai yin kaza.
Mun fahimta? To wanda ya haramta munafunci shi ya haramta sata, wanda ya haramta sata shi ya haramta munafunci. Saboda haka duk ɗaya ne kawai, ka yi abin da Allah yake so shine kawai, ka bar abin da ya hana. Tambaya ta uku ita ce, ina azumi amma ba na sallah, me hukuncin azumina? La'alla mutane su ji zuciyarsu bata ji daɗi ba na wannan tambaya, amma kuma gare da yi, saboda ai ba shi kaɗai ba ne, akwai masu hakan, tana faruwa sosai daidai yadda kuke tunani. Yanzu da za a fitar da wata ƙidaya ko wani lissafi na adadin wanda suke azumi ba sa sallah, sai ka sha mamaki, wallahi sai ka sha mamaki. Ko kuma waɗanda suke ma sallar rukun sakwa-sakwa, wani yana azumin amma a zahar da la'asar sai da magariba zai. A garinku, a garinmu, a ko'ina ƙwarai tana faruwa. Nasihar da zan maka, bawan Allah, ka ji tsoron Allah. Da duk wanda yake sakaci da sallah, wanda ya umarni da azumin da kake jin bari ka yi tun ka samu kusanci zuwa gare shi, shine ya umarni da sallah. Kuma a addini ba a bambance tsakanin wajibi kaza da wajibi kaza. In dai ka yadda ka bi umarnin Allah akan kaza, to ka bi umarninsa akan komai. Udkhulu fi silmi kafa, ba a kafa ɗaya a waje kafa ɗaya a ciki. Innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan. Masu bambance kaza, masu imani da wani ɓangare na addini, a'a nan yayi mun saboda yayi daidai da manufata ta rayuwa, yayi daidai da plan ɗina, a'a nan kuma a zamanin yanzu ya ci karo da wayewa da kaza. Duk wanda yake wannan a da'irar musulunci, Allah ya ce humul kafiruna haqqa, ba su da wajen da za su aje kafansu a cikin da'irar musulunci. To ballantana kuma abin nan ya kasance yana da alaka da sallah. Kar kai sakaci da sallah, bawan Allah. Sallan nan ita ce bayan tauhidi, ita ce a azzuma tamlik, abin da ya fi daraja a duniya wanda ka mallaka, wallahi shine sallah. Kuma idan kana so ka ga abin da yake kifa mutum a cikin wuta, yake kawo azabar kabari, yake kawo lalacewar rayuwa, to sakaci da sallah. Ina tuna wata baiwar Allah tana ba da labari, ɗanta ya rasu. Da ya rasu sai ta yi mafarki da shi, ta yi mafarkin ɗan, sai ta yi mafarkin ɗanta. Da ta yi mafarkin ɗanta, mafarkin mai ban tsoro. To amma sai ta ce la'alla ba haka ba ne. Ta ƙara mafarki. Da ta ƙara mafarki sai yake ce mata, umma, gashi a wuta fa, wallahi ana azabtar da shi, yake ce mata. To ita ta san dama yana sakaci da sallah. To saboda tausayi na uwa sai ta dinga bi anguwanni anguwanni, nan ta ba da umarni a tona rijiya, nan a ɗan kafa famfo, nan a duk da sunan shi. Saboda kaga ruwa ai yana kashe wuta, sannan sadaka ce. Sai ta yi tunanin cewa in aka samu wannan, da yardar Allah kila a samu wani nufi. Ai bayan wani lokaci sai ta ƙara mafarki, sai yake ce mata, umma, ki daina wannan abubuwan da kike yi don ba su da amfani, wallahi azabtar da shi ake. Kuma kaga ya inganta mafarki da mamaci bayan ya mutu alama ce da ke nuna halin da yake ciki, da alkhairi ko akasin haka. Saboda haka abin da ya shafi sallan nan mu kula da ita, mu nuna ma iyalanmu muhimmancin kulawa da sallah da 'ya'yanmu. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam fa aka ce masa wa'mur ahlaka bis salati. To ba sa sallah ne? Matan annabi da ba sa yi ne? To me yasa aka ce su yi? Me yasa aka ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni ya ma iyalansa umarni da riko da sallah? Ai ana nufin ya ƙara musu ta'akidi da tabbatar da cewa ku fa tsaya da sallar nan, ita ce babban jarumku. Da haka iyalanka a gida ka riƙa kulawa.
Sai ka ga mutum ya damu ba a ci ba a gidan shi, amma bai damu ba a yi sallah ba. Yaran shi ba su kula da sallah ba, amma inda yaro yau haƙorin shi na ciwo, duk garin nan sai ya kara da asibitoci a kai shi kaza, bayan ga abin da ya fi. Wannan yana da muhimmanci ka kula da lafiyar yara, amma lafiyar zuciyarsa ita ce gaba da komai. Saboda haka jama'a, mu kula da wannan al'amari na al'amarin sallah. Idan mutum ya bar duniya ya bar 'ya'yan shi akan tafarki na ƙwarai, to Allah ba zai tambaye shi cewa me yasa ba kai kuɗi da har ka ciyar da 'ya'yanka ba. Misali, me yasa ka bar 'ya'yanka in yayi abin da zai iya, amma in ya kuskure ya bar su cikin sakaci da addini, to wannan ma yana daga cikin dalilan da yake kawo mummunan ƙarshe, sannan kuma yana kawo azabar kabari, sannan yana kawo tashin hankali idan an koma ga Allah. Allah ya kare mu. Ka ji, kun tuna da addu'ar Annabi Ibrahim, "Rabbi ja'alni muqima salati." Annabin Allah fa yanzu yake makan shi addu'a, "Allah ka taimake ni wajen tsaye da sallah." Annabi Ibrahim fa. Sannan wa min zurriyati, ‘ya'yana ma ya Allah ka taimake ni su tsaye da sallah. Ya ce, "Ya Allah, to gidaje guda 700 da na bari ka sa musu albarka a ciki, account account ɗin ya Allah kaza, ya Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati." Ya Allah ka taimake ni wajen yin sallah da riko da sallah, ‘ya'yana ma ka taimake su su zama masu riko da sallah. Da wannan ita ce albarka. Idan ‘ya'yanka suka zama haka, wallahi ko baka bar musu komai ba, to ka bar musu komai. Amma in baka bar musu wannan addinin ba, baka bar musu tarbiyya ta kirki ba, wallahi al'azim idan duniya da abin da ke cikinta ka bar musu, to baka bar musu komai ba. Kuma watan wata rana sai sun maka Allah ya isa. Da haka ka bar musu alkhairi, ka bar musu addini, ka nuna musu muhimmancin wannan addini, ka nuna wannan shine jarinka, shine babban abin da ka mallaka a rayuwa. A haka ka sami iyayenka, a haka kai ma kake so 'ya'yanka su ci gaba da rayuwa. 'Ya'yanka su riƙa jin wannan kullum, al'amarin sallarsu, al'amarin ibadojinsu, al'amarin tauhidinsu, al'amarin shigarsu da muka yi magana je, abubuwa komai ka kula da shi. In kai wannan, za ka ga yadda albarka ta Allah za ta shigo cikin familinka, za ka ga taimakon Allah a cikin al'amuranka. Wallahi kana kabari, kana kabarinka, Allah zai sanya bayanka ta yi albarka, Allah zai ɗaukaka 'ya'yanka. Duniya gaba ɗayanta sai ta riƙa maka addu'a ta sanadiyar 'ya'yanka. Da aka mu kula da wannan, Allah ya samu dace. Akwai tambayoyi da yawa. Ga wani wannan yake cewa, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam. Da yawaita gina masallatai da islamiyoyi da kuma gina al'umma a musulunci, wanne ya fi a mahanga ta musulunci? Muna so a ja hankalin masu hannu da shuni a game da wannan problem ɗin. To kai kana cikinsu ko baka cikinsu? Don mu san yadda za mu ansa tambayar. Ni abin da nake fahimta, wallahu alam, gaskiya ba zan ce wai ga wanda ya fi ba bisa ni abin da nake fahimta, wallahu alam, Allah shine mafi sani, mu zamanantar da tunaninmu, mu yi koyi da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam wajen gina masallatai da santoci. Kar mu ɗauka santa ta a zo a yi sallah ne kawai, masallaci a yi sallah a gaba. A'a, masallaci ya wuce wannan. Masallacinmu ya zama bankinmu. Ta yaya za a yi masallaci ya zama bankinmu? Mu da kanmu mu samar da hanyar ƙarfafa kanmu, mu riƙa adashi a masallaci, mu buɗe asusu. Mun gane? Ya zama na a ce masallaci yana da kuɗaɗe kaza, za ka iya zuwa ka ci bashi a masallaci, a ɗauki rekod ɗinka da ga alkawarin yaushe za ka dawo da shi, amma dai kaka canza masallaci kuma. Kaga dole sai sallar da ake yi ta mana tasiri. Sallah tana koya mana amana, to dole sai mun zama masu amana. In ba haka wani zai ci bashi sai ya canza anguwanmu, ko kullum ya riƙa sallah a abin nan, ko ya koma yana sallah a gida, saboda ya san ya shigo masallaci za a ce ina bashin mu. So a taƙaice, a masallacin nan za mu iya buɗe asusu.
Wallahi mu gina kanmu da shi, mu gina al'umma. Wanda ya san yana bukata tsakani da Allah bashi ya zo abin nan, a bashi bashi wata ɗaya, wata biyu ya dawo da shi. Wanda yake da rarar kuɗi ya zo ya sa mana account ɗin masallaci. Mutane a riƙa juya. Masallaci ya zama kotu wajen shari'a. Masallaci ya zama wajen da za a iya ba da shawarwari, ana seminars, ana workshops na tattaunawa da ma'aurata da matsalolin aure. A ba da shawara, kowa ya samu aminci cewa in na kawo case ɗina masallaci, wajen liman, wajen masu gudanar da masallaci, za a kula da masallaci. Ta shirya wani kwamiti na jin matsalolin ma'aurata a unguwarmu. Duk wannan tunani ne mai kyau wanda za a faɗaɗa hangen nesa a kai, wanda zai wuce yadda muke tunani. Masallaci ya zama wajen koyar da sana'a. Ba kawai ai ta islamiyya kullum islamiyya, eh, yana da kyau, amma ya kasance ana koyar da sana'a, ana koya ma mata girke-girke, ana abubuwa a ciki. Masallaci ya ce to za mu ɗauki mata guda 15, guda 20 na anguwanmu, za mu ba su jarin dubu kaza kaza. Kowace ta je an ba ta wata 3 daga ran da aka ba ta wannan jarin. Bayan wata 3 za ta riƙa dawo mana da 5,000 5,000 duk sati, dubu kaza kaza duk sati, har ta dawo da shi. Duk da wannan kuɗin ne za a yi recruiting wasu kuma za a ba wasu. Mu faɗaɗa tunani, ba kawai a gina masallaci a gaba. A gina masallaci, a gina center, a gina markazi, a samar masa da hanyar samun kuɗi, sannan kuma shi kan shi markazin ko masallacin ya zama hanyar gina al'umma da ciyar da mutane gaba. Saboda yanayin lokaci mu tsaya haka. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردن تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
Jazakallahu khairan. A lokacin da nake ansa tambayar nan ta ƙarshe akan maganan ginin masallaci ko makaranta ko ciyar da al'umma gaba da tallafa ma mabukata, sai na tuna a cikin strategies na business akwai abin da suke kira hybrid entrepreneurship, yadda za a haɗa bakin abubuwa biyu daban-daban su haifar da wani alkhairi na ci gaban mutane. Masallaci wajen sallah, business wajen ci gaban kasuwanci. To ya za a yi mu haɗo su guda biyu domin mu samu employment da kuma more activity a cikin mutane? A zama mutane su zama akwai abin da zai taimake su wajen su zama busy ta hanyar sana'a, sannan kuma har yanzu nan ne kuma maɓuɓɓugar addininsu. To irin waɗannan strategies ɗin suna kawo ƙarfi a cikin al'umma fiye da yadda muke tunani. Allah ya saka ma masu tallafawa da alkhairi, waɗanda suke gina irin waɗannan cibiyoyi da masallatai, Allah ya saka musu da alkhairi. Su sun yi nasu, to waɗanda suke kula da su ko kuma waɗanda za su zo daga baya, su kuma sai su yi tunanin ya za a yi a haɓaka abin, a samar masa da wata sabuwar hanya ta ci gaba. Allah subhanahu wa ta'ala Ya ce wa ankihul ayama minkum. Kar mu manta, har yanzu muna tare da Suratun Nur, ayoyin haske cikin sura da take haskaka zukatanmu da rayuwarmu. A jiya ba mu gushe ba muna ambatan fa'idoji daga ƙarƙashin faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihin. Akwai abin da ya rage za mu ƙarasa bayan mun fassara waɗannan ayoyi. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce wa ankihul ayama, ku suwa ne? Ku muminai, wanda aka ce kullil mu'minina wa kullil mu'minat. To ankihul ayama minkum, ku aurar da mataye waɗanda ba su da aure a cikinku. Ku aurar da mataye waɗanda ba su da aure, su ne ake kira al'ayama a Larabci. In ka ji an ce al'ayama, jam'i ne na al'ayyim. Al'ayyim ita ce matar da ba ta da miji, sawa'un ta taɓa aure ko ba ta taɓa aure ba, ita ce ake kira al'ayyim. Kamar yadda wani ɗaya ga cikin masu fasahar mawaƙa magabata, Jamil Buthaina, yake cewa hiya sihru, hiya sihru laula, yake cewa uhibbul ayama idh Buthainata ayyimun, uhibbul ayama idh Buthainatu ayyimun, wa ahbabtu lamma an ghanitul gawaniya. Yake cewa malamin soyayya ne shi Jamil Buthaina ɗin nan, masanin kanakancin zuciya ne ta ɓangaren soyayya. Yake cewa uhibbul ayama, zuciyar shi tana son mata waɗanda ba su yi aure ba. Idh Buthainatu ayyimun, saboda budurwarsa a lokacin Buthaina ba ta da aure. Saboda haka shi duk yadda budurwarsa ko matar shi take kawai to shi haka yake so, ko da hakan ba daidai ba ne. Sai ya ce wa ahbabtu lamma an ghanitul gawaniya, lokacin da na yi aure kuma to sai ya kasance masu kima masu daraja a wajena su ne waɗanda suke matan aure misali. Wannan a cikin wata kasidarsa ce mai ban sha'awa a babin fulawa kamar yadda ake cewa, yana cewa hiya sihru illa anna lissihri ruqyatan. Yake cewa ita wannan masoyiyar tashi, yake cewa ita ce ma tsafi, tsafin da yake siya zuciya. Ya ce sai dai matsalar duk inda aka samu tsafi ai akwai maganin tsafi, amma san da yake ma Buthaina bai da magani. Sai ce wa inni la ulfi la haddara raqiyan, na yi in nemi maganin ƙaunar da nake mata amma na kasa samun magani. Har dai ya kai inda yake cewa uhibbu min al-asma'i ma wafaqa ismaha, duk sunan da yake daidai da nata kawai ina son shi. Sannan wa ashbahahu, sunan da ya so yayi kama da sunanta ma, au ma kana minhu mudaniya, ina so. To sai ya saki wani bom a soyayyance, sai yake cewa wadittu, na ga wani saurayi yana ta ɗago kai ga ya can, wallahi hallake yake, Allah ya maka gafara, ɗago wuyanka kar ka damu. Har da wasu a gaba, ga wani ya yi tagumi. Sai yake cewa sun je wa an buɗe karatunsu ko? Yake cewa wadittu ala hubbil hayati lawannaha yuzadu laha fi umriha min hayatiya. Yake cewa na yi burin duk da yadda nake son rayuwa, nake so in ji daɗi in daɗe a duniya, amma wallahi saboda ƙaunar da nake mata na yi burin ina ma da za a ɗauki wasu daga cikin shekaruna a ƙara mata. Alaramma, ka shirya a ƙara ma matanka shekarunka? So a taƙaice wannan mukan ambace shi ne don raha da nishaɗi da kuma cike fa'ida, sannan kuma mutane su fahimci yadda ya kamata ka riƙa jiyar da iyalanka kalmomi na ƙauna da soyayya. Wannan yana daga cikin sunna. To a taƙaice a cikin maganarsa sai yake cewa Ya ce uhibbul ayama, shi yasa muka kawo wannan kissar tasa. Ya ce uhibbul ayama, ina son ayama, waɗanda su ne matan da ba su yi aure. To sai Allah ya ce wa ankihul ayama, irin waɗannan matan da ba su da aure, ko sun yi aure an rabu da su, ko kuma 'yan mata ne ba su yi aure ba, Allah ya ce to ku muminai ku yi ƙoƙari ku aurar da su. Wasalihina min ibadikum, hakanan bayinku waɗanda suke ƙarƙashin kulawanku, mutanen kirki daga cikinsu, ko kuma waɗanda suka kai munzalin aure, shine ma'anan salihin. As-salihin anan yana ɗaukar ma'anoni guda uku. As-salihin, kagan aka ce salihu, ko a yadda muke magana a yau da kullum a ce mutumin kirki. To amma nan as-salihin was-salihin, ko dai mutanen kirki ta ɓangaren ɗabi'a. To in ka ɗauki wannan fassarar, abinda ake nufi shine kada ku ga cewa samari 'ya'yanku ko 'yan mata mutanen kirki ne, ba sa abin da bai kamata ba, sai ku ce a ba su da matsala, ba sai sun yi aure yanzu ba. A'a, ko da mutanen kirki ne na tsatsu, to ku yi musu aure. Wanda kuma ba na tsatse ba, ai shi ya fi kamata a fara da shi ma. In dai aka ce managarcin saurayi, managarciyar budurwa mutanen kirki, ai musu aure. To wanda ba haka ba, ai shi ne a sahun gaba wajen a aurar da shi. Fassara ta farko kenan. Fassara ta biyu, wasalihina ana nufin waɗanda suka kai munzalin aure. Fassara ta uku, wasalihina min ibadikum ana nufin waɗanda suka san meye haƙƙin aure. Za mu zo mu fitar da wata fa'ida a gaba a bisa wannan fassara ta uku a nan kusa insha Allah. Wasalihina min ibadikum, hakanan mutanen kirki ko kuma waɗanda suka kai munzalin aure a cikin bayinku waɗanda suke ƙarƙashinku, to ku yi musu aure. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi. Idan waɗannan 'ya'yan naku ko kuma bayin da suke ƙarƙashinku talauci ya hana su su yi aure, ko kuma ku ba ku da halin da za ku iya aurar da su, to kar ku damu, yughnihimullahu min fadlihi. Duk mai irin wannan manufar ya kiyaye mutuncinsa, insha Allah Allah zai taimake shi, Allah zai kawo masa mafita. Sai Allah ya ce wallahu wasi'un alim. Allah subhanahu wata'ala mai yalwar arziki ne, mai baza ƙofofin alkhairi ne ga al'umma, sannan alim, masanin waɗanda suka cancanci wannan falalar ne, sannan masanin halin da kake ciki, kai da kake so kai aure baka samu dama ba, baka samu kuɗi ba, to kar ka damu, Allah ya san halin da kake ciki, roƙi Allah falalarsa. Wannan yana daga cikin hikimar da ya sa Allah ya ce in yakunu fuqara ayyunihimullahu min fadlihi. In ka tuno da cewa Allah shirye yake ya baka, to me za ka yi? Sai ka yi abu biyu, ka bi hanyar nema, sannan kuma ka yi addu'a. Babu laifi in ka tashi addu'a sai ka ce ya wasi'u ya alim. Wannan yana ga cin ta'awulul Qur'an. Ga laƙani ga waɗanda suke so su samu kuɗin aure. Amma laƙanin na Qur'ani ko? Ina jin jiya ko shekaran jiya akwai wanda ya tambaya wata addu'a ta gaggawa wajen yadda zai samu mafita yadda ake doke shi wajen neman aure. To a nan Allah ya ce waɗanda ba su da hali kar su damu, su sha kuruminsu, Allah zai wadata su. To kai in ka tashi za ka yi addu'a sai ka ce ya Allah, ka yi alkawari a cikin littafinka a cikin Suratun Nur, ko kamar yadda aka koya mana cewa duk wanda bai da hali aure kuma yana son aure, ka yi alkawarin za ka taimake shi, kuma ka ce kai mai yalwata arziki ne, kai masanin halin da bayanka suke ciki ne. Ya Allah, ga halin da nake ciki, kuma na yi imani da alkawarinka gaskiya ne, na yi imani da arzikinka bai karewa, ya Allah ka bani mafita. Ka yi wannan ala gafarta malam, insha Allah. Har da mai dogon wuyan nan da ya ta lekowa ɗazu shi ma ya yi, insha Allah za a ga ijaba, za a ga biyan bukata insha Allah. In yakunu fuqara ayunihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim.
Sai Allah ya ce wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan. To Allah subhanahu wata'ala da yake ilimin nashi bai da farko bai da ƙarshe, ya san komai. To ya san akwai wanda ba zai fa samu halin ba sai an ɗauki wani lokaci. Sai aka ce to wanda ya gabas da yamma ya yi fatauci ya ta neman hanyar da zai samu kuɗi amma bai samu ba, to ya kame, ya yi haƙuri, sannan ya kama kanshi daga zinace-zinace, ya kama kanshi daga kalle-kalle. Me yasa muka ambaci zina? Saboda Allah ya ambace ta a baya, wal yahfazu furujahum. Me yasa muka ambaci kamewa daga gani? Saboda ya ce kullil mu'minina yaghuddu min absari. Wannan lafazin yana tabbatar mana da cewa ashe rashin aure ba uzuri ba ne na mutum yayi zina. Ba zai taba zama uzuri ba. Rashin aure ba zai zama uzurin mutum ya ta kallace-kallacen hotunan batsa da abin da bai kamata ba. Rashin aure ba uzuri ba ne. Amma ka sani Allah ya san halin da kake ciki, ka kame. Sai Allah ya ce wal yasta'fif alladhina la yajiduna nikahan, waɗanda sun yi ƙoƙarin haɗa kuɗin aure ba su samu ba, ko kuma aka dinga doke su a fagen dagan neman aure ba su samu wacce za ta rufa musu asiri ba. Ko? To duk a yi haƙuri, a cije, a dage, a danna zuciya, kada mutum ya bari shaiɗan ya fisge shi. Hatta yughniyahumullahu min fadlihi. Sai Allah ya ƙara maimaita wancan alƙawarin cewa a yi haƙuri har sai Allah ya wadatar da kai. Kaga alƙawari biyu kenan Allah ya yi ga duk wanda yake son ya rufa ma kanshi asiri. Sai Allah ya ce walladhina yabtaghuna alkitaba mimma malakat aymanukum fakatibuhum in alimtum fihim khaira. Waɗanda kuma daga cikin bayinku waɗanda suka zo suka nemi alfarmar ku yanka musu wani kuɗi domin su ‘yantu. Misali, kana da bawa, sai ya zo ya ce to yana neman alfarmar ya biya ₦100,000. In ya biya ₦100,000 ka ‘yanta shi. Sai Allah ya ce to fakatibuhum in alimtum fihim khaira. Ku karɓi wannan ofan tasu, wannan abin da suka bijiro da shi na cewa za su biya kuɗi su fanshi kansu su ‘yantu, to ku karɓi wannan yarjejeniyar, ku yi yarjejeniyar nan da su, amma da sharaɗi in alimtum fihim khaira, in kun san cewa suna da halin da za su iya biyan wannan kuɗin. Wannan shine ma'anan in alimtum fihim khaira, ai alqudra ala takassub, suna da damar nemo kuɗi su fanshi kansu ɗin. Kaga a nan khair ya zo da ma'anar ba wai alkhairi ba, a kuɗi ake nufi ko neman kuɗi. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce aina ma yuwajjihu la ya'ti bi khair hal yastawi huwa wa man ya'muru bil adli wa huwa ala siratin mustaqim wa huwa kallun ala maulahu aina ma yuwajjihu la ya'ti bi khair. La ya'ti bi khair, ba wani amfanin da yake masa. Amma a matakin farko ko da an ɗaura masa umarnin ya je ya nemo wani kuɗi ko kuma ya juya wata haja, ba zai iya zuwa da wani alkhairi ba. Hakanan khair ya zo da ma'anar kuɗi ko dukiya. Kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khairan alwasiyatu lil walidaini wal aqrabin. Sai Allah ya ce khairan. Khairan a nan ba alkhairi ake nufi ba, a'a, in mutum ya mutu ya bar dukiya ake nufi. Ina fata mun gane. Wannan abin da Allah ya ambata na fakatibuhum shine ake kira almukataba. In ka kana karanta littafan fiqh ka ji an ce mukataba, to ana nufin yarjejeniyar da mai gida mamallakin bawa zai yi da bawansa akan cewa daga nan zuwa watanni kaza zai tara kuɗi kaza, in ya tara kuɗi kaza ya zama ‘yantacce, ya kuɓuta daga bauta. Allah ya ce wa atuhum mimma lillahi alladhi atakum. Kafin mu ci gaba, wannan umarnin da Allah ya bayar na cewa idan suka bijiro muku da cewa suna so su fanshi kansu akan wani kuɗi, adadi na kuɗi, sai Allah ya ce to ku yarda ku karɓi yarjejeniyar tasu.
Shin umarni ne na wajibi? So in ina da bawa yanzu, da zarar ya zo ya ce min zai bani kuɗi kaza, sai in ce ya Allah ya umarni, dole ne in? A'a, wannan umarni ne amma yana nuna halacci ne. Kun san umarni kala-kala ne. Akwai umarnin da zai fito a sigar umarni amma ba wajibi ba ne. Misali, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa idza halaltum fasṭadu. An haramta farauta lokacin da mutum yake halin ihrami da aikin hajji ko umara. To Allah ya ce idan kuka gama aikin hajjinku, to fasṭadu, ku yi farautar ku. To sai ka ce da ka zaran ka gama aikin hajji bari ka je kai farauta, ai Allah ya ce ai farauta? A'a, ana nufin to ya halatta yanzu kai farauta. To haka nan shi ma ana nufin ya halatta ne, duk da wasu daga cikin malamai suna ganin wajibi ne, amma dai magana mafi rinjaye ita ce halarci ake nufi. Wa atuhum min malillahi alladhi atakum, ku ba su wani ɓangare na dukiya daga cikin arzikin da Allah ya ba ku. Sai Allah ya raɗa ma dukiyar da take hannayenmu cewa malillahi, ashe dukiyarmu ba tamu ba ce, dukiyar ta Allah ce. An hannunta maka ne, an ɗaura a kan tafin hannunka ne, amma ba taka ba ce. To waɗanda suke ƙarƙashin kuɗin nan suke ƙoƙarin su sauke nauyin da kuka ɗaura musu wanda za su fansu kanshi da shi, to ba laifi ba ne idan kun ɗebi wani abu na dukiya kun taimake su na zakkar ku kenan, domin ku fitar da su daga cikin ƙangi na bauta ko kuma ƙunci na rayuwa. Wala tukrihu fatayatikum ala albigha. Allah subhanahu wataala ya ce kar ku yadda ku tilasta ma 'yan matan ku, ma'ana 'yan mata da suke ƙarƙashin ku, ko kuma ku yangu da suke ƙarƙashin ku, ko 'yan uwanku da kuke kulawa da al'amarinsu, 'yan uwanku mata, to kar ku tilasta musu, kar ku buɗe musu ƙofar zina. Wala tukrihu fatayatikum ala albigha in aradna tahassunan litabtagu arada alhayati dunya. A daidai lokacin da su suke ƙoƙarin su kame kansu, su kama mutuncinsu, kai namiji, yaya, kawu, baffa, uba, to kar ka zama kai ne hurdle ko predicament, wani abin da zai hana ‘ya'ya su, ‘yan uwanka su yi aure, litabtagu aradal hayati duniya, saboda kaɗai kana ganin za ka riƙa samun wani alkhairi ko wani romo idan ba ta yi auren ba. Sai Allah ya ce wa man yukrihunna fa inna Allah min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim. Duk wanda ya tilasta ma mata ko kuyangu da suke ƙarƙashinsa, ya buɗe musu ƙofar zina da saɓa ma Allah, to in daga baya ya gane kuskuren shi ya tuba ga Allah, to fa inna Allah ghafurur rahim, Allah mai karɓan tuba ne. Kaga dai din a nuna maka tausayin Allah. Ko kuma fassara ta biyu, duk wanda ya tilasta ma makusantansa mata ko waɗanda suke ƙarƙashinsa, ko ya buɗe musu ƙofar zinace-zinace da lalacewa, to su idan daga baya suka gane kuskuren laifin da suka yi, suka tuba ga Allah, to ko shi bai tuba ga Allah ba, to Allah zai karɓi tubansu su da suka tuban. Fa inna Allah min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim. Abinda zai taimake mu wajen fahimtar wannan ayar shine sanin yadda da suke a lokacin jahiliya. Sai mutum yana da kuyanga, yana da bawa, dukansu suna ƙarƙashinsa, suna so su auri junansu, sai ya ƙeƙeshe ƙasa ya ƙi ba su dama. Sai wannan ya bayu zuwa ga buɗewar ƙofar lalacewa tsakaninsu. Kaga waye ya buɗe ƙofar? Mamallakinsu wanda ya ƙi ba su dama su yi aure. Sannan za mu iya juyo da ayar ta haskako mana rayuwarmu ta yanzu. Mutum ne yake da ‘yar uwa ko yake da ‘ya, tana so ta yi aure, amma tana da aiki, tana da salari. Yana tunanin yanzu idan ta yi aure shikenan ɗan abin da take ɗan tarfo masa zai kuɓuce. Sai a dinga zuwa ana son ta da aure, sai ya dinga cewa bai yi ba, bai yi ba, wannan ma bai yi ba.
A zahiri za su fahimci yana ƙoƙarin zaɓo mata mutumin kirki ne, amma a baɗini yana kawar mata da samarin ne ɗin kada wancan tsabar da yake samu ta kauce. To wannan zalunci ne. Yana faruwa kuma sosai. Ina tuna akwai wata shekara kamar shekara za su kamar shekara 18, 17 da suka wuce a Madina, akwai wata yarinya da ta zo za ta rasu. Yarinya ce a babin ba ta yi aure ba, amma babba ce a shekaru, din ta kusa shekara 50 a lokacin. Ta waigo, babanta yana kusa da ita, tana ciwon ajali, sai take cewa ba ta kyauta ba abin da ta yi, Allah ya mata gafara, amma uban ne bai kyauta. Take cewa a maganganunta na ƙarshe, din ta sha wahala, ta sha azaba a rayuwa, amma ta kame ba ta lalace ba. Amma sai ta ce ma mahaifinta, haramaka Allahu min aljannati kama haramtani min nikah. Allah ya haramta maka aljanna kamar yadda ka haramta mun yin aure. Me labarin baiwar Allah nan? Tana da 'yan uwa ƙanne su kusan uku, duka sun yi digiri, sun gama jami'a, suka samu aiki, salarinsu yana da ƙarfi. Tun suna shekara 20 da wani abu mahaifin nan yake aurar da su, wallahi har sai da ɗaya ta kai 50 ba kaɗan, ɗayan 40 da wani, ɗayan kaza, saboda wai salarinsu ya ci gaba da zuwa wajensa. Ba irin azabar da wahalar da ba su shiga ba a duniya. To ita ce ɗaya daga cikinsu take ma babanta wannan addu'a mummuna lokacin da take ƙarƙashin, take shirin barin duniya, kuma a haka ta mutu. Kaga wajibi ne ga iyaye su faɗaka, su san cewa auren nan shari'a ce ta Allah Subhanahu wa ta'ala, ga abin da Allah ya fuskantar da al'umma zuwa gare shi, a aurar da waɗanda suka kai munzalin aure. Talauci da rashi a Allah ne ke tafiyar da su, amma ko shakka babu gara a yi aure cikin rashi da a yi zina. Wannan duk mai hankalin duniya ya yarda da wannan. Da yaro ya yi zina, to gara a aurar da shi cikin talauci. Din babu mamaki yana cikin zinan ya bar duniya, kaga an shiga cikin fushin Allah. Amma ba wanda Allah zai tsayar da shi a gaban shi ranar tashi alkiyama, kai Muhammadu ka zo duniya, me yasa ba kai kuɗi ba? Ba wanda Allah zai mai wannan tambayar. Amma za a tambaye shi in yayi zina. A cikin abubuwan da za a tambaye mutum, ba za a ce ka yi aiki a refinery, ka yi aiki a NNPC, ka yi aiki a kaza, ka yi aiki a Nimasa, ka yi aiki a kaza, me yasa ba kai kuɗi ba? Ba za a tambaye ka wannan. Amma da zaran ka yi kuɗin kuma za a tambaye ka ya ka samu su. Saboda haka mu kula da abin da ya shafi yake da alaƙa da auren 'ya'ya ko waɗanda suke ƙarƙashin mu, sawa'un ƙanne ne, in dai suka kai munzalin kuma aka samu yaƙinin gashi sun samu wanda yake son su, to a rufe asiri a yi auren. Bayan bin hanyoyin da suka kamata wajen tantance wanda zai auren, due diligence da abubuwan da ake buƙata a sani. Ba yana nufin kawai duk mace tana jiran mai aure kowa da ya zo kawai sai ya kwashe ta ya gaba. A'a, a bincike daidai gwargwado a tabbatar mutumin arziki ne, dan mutunci. Abin da ya shafi rayuwa kuma sai a tuno da alkawarin Allah. Har kuma in kun yi auren ku ce, ya Allah, mun yi auren nan ne domin mu kare mutuncinmu, kuma ka yi alkawari ya Allah, wanda ya yi kaza ya yi kaza, ga abin da za ka yi masa, ya Allah ka tausaya mana, ka buɗa mana ƙofofin arziki. Mu samu wannan yaƙinin, mu samu wannan sakankancewan da al'amarin Allah, za mu ga abin mamaki a rayuwarmu. Amma matsalar inda take shine zukatanmu suna yi ne bisa shakka, bisa to kaza da lissafe-lissafe da plans ɗinka. To sai a barka da plan ɗinka har ka kai zuwa planet. Allah ya samu dace. Daga cikin fa'idojin da za mu ambata masu muhimmanci waɗanda suke da alaƙa da ayoyin da suka gabata da wannan ayoyin shine akan abin da ya shafi shiga mai kyau, shiga ta mutunci da rashin bayyana ado, wanda muka yi bayani mai tsawo jiya a kai.
Daga cikin abubuwan da ake samu na matsala a wannan zamanin shine duk sanda aka samu wata mutumiyar kirki tana shiga ta mutunci, sai a riƙa kushe ta, ana taɓa mutuncinta. Ko kuma idan aka yi rashin sa'a wata mai shiga ta mutunci ta yi abin da bai kamata ba, to maimakon a aibata ta ita, sai a riƙa aibata shigar. To mai hattara, wannan kuskure ne. A ce wance bata kyauta ba, amma a ce kalli yanda masu hijabin nan suke, wannan kuskure ne. Saboda hijabin ibada ne. Me sanya hijabin daban, hijabin daban? Hijabin Allah ne ya umarni da shi. Ita kuma wannan da ta saba wa Allah, ita ce ta yi abin da ba daidai ba. Mun fahimta? Wannan yana faruwa sosai, ko a kan hijabi ko wani abin da yake da alaƙa da siffa ta ko masu gemu ko masu kaza, a ce kalle su masu gemu. Duk wannan ba daidai ba ne. Kuma abin mamaki, ai ni in aka kalle shi ma sai a ce yabo ne indirectly ga masu hijabi. Tunda idan yanzu aka samu mai hijabi ko mai shiga ta mutunci ta yi wani abin da bai kamata ba, har sai ake cewa kalle ta da hijabinta, ashe mun san cewa masu hijabin suna da wata daraja da bai kamata su riƙa yin kaza ba kenan. Logically, in muka yi tunani mai zurfi. Saboda haka mu iya bambance tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu. Fa'ida ta gaba mai muhimmanci ita ce mata su san cewa duk lokacin da mace ta kame, tana ma'ana ta yi shiga mai kyau, shiga ta mutunci, to ta yi abin da Allah yake so ne. To shi kuma Allah, in dai kai abin da yake so, to zai haifar maka da haiba da kwarjini da mutunci da kima a idon mutane. Sai ka ga wani mutum ɗan ƙarami a zahiri, amma sai ga yana da kwarjini. Me yasa? Zuciyarsa ce, saboda kyakkyawar alaƙa da Allah. Ke ma a haka yadda kike, sai Allah ya sanya miki wani charismatic appearance haka, kina cika idon mutane, kina da kima, kina da mutunci, saboda kin kiyaye haƙƙin Allah, kin yi abin da Allah yake so. Har sai ka ga mutanen banzan wanda suke so su yi aikin ashe da wata suna shayi, suna ɗari-ɗari su matso kusa da ke. Amma wacce kam ta zama alewa da ta taɓa ƙasa, kowane ƙuda yana hawa kanta, ai ba ta da kima. Ko yanzu ne kai ka je buɗe baki aka baje maka kwanuka da yawa, wannan an buɗe, wancan an buɗe, to wanda ba a buɗen ba za ka fi ƙosawa, to meye a ciki? A buɗe wancan mana magani, ko ba haka ba? To wanda aka buɗe kam ka riga ka gama sanin meye a ciki. Saboda haka macen da take bayyana tsarai har riga ga, to meye kuma ya rage? Babu kima. Shi yasa duk abu mai daraja zaka ga a ɓoye yake. Zinariya na ake samun shi? Wa min kullin ta'kuluna lahman tariyan wa tastakhrijuna, sai an yi aikin fito da shi. Fetur a yake? Sai an yi aikin fito da shi. Daga cikin fa'idoji masu muhimmanci a ƙarƙashin waɗannan ayoyin shine lafazin da Allah ya faɗa na cewa wala yadribna bi arjulihinna, kar su buga ƙafafuwansu domin kada a ji sautin ko ƙararrawar zinarensu da sarƙarsu ta ƙafa. Abin da nake so mu kai gare shi gaba ɗaya yanzu mu fahimta, idan yanzu an hana sautin zinarenki ko sarƙarki ya fito, to ina ga ƙanshin turarenki kuma ya dinga dukan hancin maza? Wanne ya fi tasiri? Turare. To sai ka fahimci dalilin da ya sa Manzala Salama ya tabbatar da tsinuwar Allah akan macen da za ta sanya turare ta riƙa ya riƙa baje abin nan tudun hancin maza. A ga ba daidai ba ne. Abu na biyu, idan ya kasance a sautin sarƙa ba a so a ji shi, to ina ga sautin macen ya zama mai tasiri akan maza, sauti mai daɗi? Ba daidai ba ne mace ta riƙa yin sauti intentionally domin ta ja hankalin, tunda sautin sarƙarta yanzu an hana ya fito, to ina ga sautinta wanda yake is abnormal, ba yanayin yadda ta saba magana ba. Shi yasa ake so mace duk sanda za ta yi magana da wani wanda ba mijinta ba, ba wani makusancinta ba, to ya kasance za ta yi magana ne normal magana, yadda muryarta yake, kawai ta saki magana. Amma ga miji kam sai an samu wata rariya da za a tace 'yar luƙi Yawwa, rariyar laushi. Duk wata magana ta jinja da mai yaji duk a tace, sai a fitar da magana mai taushi, sai a miƙa ma mai gida akan hankacin na turare, an fesa masa turare da martaba. Shi yasa Allah ya ce fala takhda'na bil qawli. Wannan matan manzon Allah sallallahu alaihi Allah yake ma magana fa. Ya nisa annabiyyi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytun fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Ku ɗin nan matan annabi ai ba tsaran sauran mata ba ne a bayan ƙasa, amma da sharaɗin in kuka yi abin da Allah yake so, kuka ji tsoron Allah. Daga cin abin da zai nuna tsoron Allahnku shine fala takhda'na bil qawli, kada ku riƙa yin ƙasa-ƙasa da muryoyinku, kada ku riƙa yin fitar da murya mai taushi wanda za ta zama wata ƙofa da za ta sanya mai tsatsar zuciya ya fara tunanin ko goron gayyata kike bashi. Shi yasa malamai masu hikima suke cewa duk matar da magananta iri ɗaya ne koyaushe, to tana cikin kuskure. Ma'ana in magananta mai taushi ce koyaushe, to akwai matsala. Za ta yi ma mijinta mai taushi nan ana so, amma kuma za ta yi ma wanda ba mazajenta ba kuma ba a so. Idan maganarta ta zama kuma kullum a sama take, muryarta kullum tana sama, to za ta yi ma 'yan waje daidai haka ake so, to shi ko miji za a riƙa wurga masa jinja. Kaga akwai matsala. To dole ne mace ta bambance tsakanin yanayin guda biyu. Wata fa'ida mai muhimmanci ita ce wannan lafazin na wala yadribna bi arjulihin yana koya ma mata yadda ma za su yi tafiya. Ashe shari'a ta nuna miki ke mace yadda za ki tafiya. Za ki tafiya cikin mutunci, cikin kamewa. Za ki tafiya ba tare da kutsawa cikin maza ba. Yana daga cikin alamomin kunya duk sanda mace ta kasance tana kutsawa cikin maza ba ta jin ɗarɗar, to tana kuskure. Wata rana manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya zo zai fito daga masallaci. Da ya zo zai fito, kamar yadda ɗaya daga cikin sahabbai Malik bin Rabi'a as-Sa'idi yake ba da labari, sai manzo Allah sallallahu yana fitowa sai ya ji sauti irin cakuɗewan sautin maza da mata, kamar mata sun fito maza ma sun fito. To da ya fito sai ya fahimci cewa eh, an samu kusanci tsakanin maza da mata. Sai manzo Allah sallallahu ya ce istakhirna, ku yi baya baya, ku yi baya baya ya ku mata, kada ku zo kuna ƙoƙarin haɗewa da maza a hanya. Ku bari maza su wuce ko kuma ku canza hanya ko kuma ku yi gefe-gefe. Sai Malik bin Rabi'a sai yake cewa tun daga ranar matan sahabbai in suka tashi fitowa mannewa suke yi da bango, har ɗaya daga cikinsu mayafinta yana mannewa da garu saboda ƙoƙarin kauce ma maza. To kaga ashe ba burgewa ba ne a ce mace ta cakuɗi da maza tana jin babu komai. Wannan dai yana daga cikin tabarruj na aljahiliyatul ula wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Fa'ida ta ƙarshe wacce sai mu tsaya a kanta ita ce lafazi na watubu ilallahi jami'an, da Allah ya ce jami'an dukkanku. Saƙo ne ga zukatanmu cewa in dai kuna so ku samu tsarki a society, kuna so ku samu natsuwa, kuna so ku samu al'umma kubutacciya daga zinace-zinace da aikin alfasha, to dole ne hannun kowa ya zama akan tebur na gyara jami'an. Malami a makaranta ya yi abin da zai iya, a kasuwanni a yi abin da za a iya, jagorori su yi abin da za a iya, malamai a masallatai su yi abin da za su iya, a anguwanni masu anguwa su yi abin da za su iya. Kowa sai ya ba da gudunmawarsa sannan a samu ci gaba. Wanda wannan kuma akan komai ne, ba yadda za a yi mu samu ci gaba idan aka bar misali malamai ne suke wani abu, ko kuma aka bar jagorori ne na mulki kawai su za su yi wani abu, ba za a samu ci gaba ba. Idan gwamnati ko jagorori tana da wata manufa, a'a, ana da wata manufa a addinance, to kowa ya ba da gudunmawarsa. Mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya wajen cimma wannan burin, manufar mu kaza, to ka ba da gudunmawarka, wannan ya ba da gudunmawarsa, wannan ya ba da gudunmawarsa, sai mu samu ɗa mai ido ko kuma mu samu alkhairi. In ba haka ba, kamar anan da ake da Allah ya magana a kan shiga da kamewa, idan aka bar wani wake ɗaya to zai ɓata gari. Wata da za ta riƙa shigan banza daga nan 'ya'yayen wasu sai su koyi da ita, sai ya zama ta ɓata mutane. To dole ne gaba ɗaya a yi ƙoƙari a gyara, a koma ga Allah, sai a samu alfalah ɗin, ma'ana rabauta da alkhairan duniya da lahira. Kuma wannan aikin sai su iso mana da saƙon haske daga wannan sura, wacce dama ba abin da take ɗauke da shi sai haske a cikin rayuwarmu, a cikin zukatanmu, a cikin al'amuranmu na yau da kullum. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka 'ayshan qarra wa rizqan darra wa 'amalan barra. اللهم إنا نعوذ بك أن نقول زورا أو نغشى فجورا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين وقاعدين وراقدين، ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا، ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا. اللهم يا كريم يا عظيم، يا من له الأمر من قبل ومن بعد، يا من تقدست أسماؤه وجل ثناؤه، يا من خلق الخلق وأحصاهم عددا، يا من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، يا من يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء، يا من إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون، يا أهل الثناء والمجد، يا من يمسك السماء والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده، يا من هو الحليم الغفور، يا من هو اللطيف الخبير، يا من له الأمر من قبل ومن بعد، يا من تقدست أسماؤه وجل ثناؤه ولا إله غيره، يا بديع السماوات والأرض، يا رحمن السماوات والأرض ورحيمهما، يا إله الأولين والآخرين، أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء، وأنت على كل شيء قدير، أنت الفرد لا شريك لك، وأنت الأحد لا ند لك. يا إلهنا وخالقنا ومولانا، نسألك عفوك ورحمتك وجودك وإحسانك. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك والعتق من نيرانك. اللهم يا كريم يا عظيم يا ذا الجلال والإكرام، نسألك أن تعفو عنا بعفوك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك عيشا قارا ورزقا دارا وعملا بارا. اللهم إنا نعوذ بك أن نقول زورا أو نغشى فجورا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم اجعل قبورنا بعد فراق الدنيا من خير منازلنا، وافسح بها ضيق ملاحدنا، وارحم يوم العرض عليك ظل مقامنا يا سميع يا قريب. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، وأيد أئمتنا واجعلهم من أهل تقواك وخشيتك يا سميع يا قريب يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعد الأمن والاستقرار إلى ربوع نيجيريا. اللهم أعد الأمن والاستقرار إلى ربوع نيجيريا. اللهم أعد الأمن والاستقرار إلى ربوع نيجيريا يا سميع يا قريب. اللهم اجعل جميع ولايات نيجيريا في أمن وأمان والاستقرار. اللهم اجعل جميع ولايات نيجيريا في أمن وأمان والاستقرار. اللهم اجعل جميع ولايات نيجيريا في أمن وأمان والاستقرار. يا حفيظ يا حفيظ يا حفيظ، احفظنا بحفظك. اللهم احفظنا بحفظك واكلأنا برعايتك يا سميع يا قريب يا ذا الجلال والإكرام. نسألك اللهم من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية. اللهم كما جمعتنا في هذا المسجد المبارك، وفي هذا اليوم المبارك، وفي هذه الساعة المباركة، وفي هذا الشهر المبارك، اجمعنا جميعا في الفردوس الأعلى. اللهم اجمعنا جميعا في الفردوس الأعلى. اللهم اجمعنا جميعا في الفردوس الأعلى. يا سميع يا قريب يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.